Wannan takarda, alaramma, wato shine form wanda muke badawa ana cikewa ga duk wani wanda ba musulmi ba in ya zo musulunta.
Gaskiya ne.
Wannan form ɗin muke bashi ya cike.
Da kyau.
Muna so mu wayarwa mutane kai dangane da karɓar musulunci da waɗanda ba musulmi ba suke yi. Akwai abubuwa guda uku da ya kamata sauran 'yan uwa waɗanda suke musuluntar da waɗanda ba musulmi ba su san da wannan abun guda uku. Na ɗaya shine, kamar yadda ka san daga cikin musulmi akwai masu ci da addini, to su ma masu musulunta akwai munafukai waɗanda suke zowa su yi ci da addini. Yana da ke wannan abun wayar maku da kai, kuma wasu sai sun cutar da kai dalilin sun zo musulunta ɗin. Dalilin da ya sa muka ƙagi wannan fom tun shekaru da daɗewa shine, na farko, mutum zai zo wurinka sai ya nuna ya musulunta. Da ya nuna ya musulunta, shikenan su dangin shi kuma sun yi wannan shirin da shi. Kawai shikenan sai a ɓoye shi, sai a ce tun da ya zo ya musulunta wurinka, daga nan ba a ƙara ganin shi ba. Sai a zo ana tuhumar ka, ana neman shi wurinka.
Ƙwarai ku.
Kai kuma ka rasa inda za ka sa kanka, ka ba shi kalmar shahada. Sannan wani zai iya zowa shi kuma shekarun shi ba su kai ba, shekarar shi 17, sai ka musuluntar da shi, sai a ce dokar ƙasa ta haramta, ka tilasta shi ne ya musulunta, saboda haka sai a nemi kai ka kotu.
Gaskiya ne.
Dr. Mustapha da na bada wannan lamba shi kwanan nan, shugaban makaranta, dalilin musuluntar da wani nan da ya zo ya shi musulunci, ashe waɗanda suka shirya tsari ne. Ina tabbatar maka, sai kwanta gora aka anso shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To abin da muke so mu wayar muku da kai shine wannan tsarin da gare mu na musuluntar da waɗanda ba musulmi ba, ina son sauran 'yan uwa su ɗauki wannan tsarin cewa ya zama kuna da form wanda ya zo zai anshi musulunci, sai a bashi form, ya zama shi ya cike form ɗin nan da kanshi, kuma sai kun ba lauyan ku ya duba maku wannan form ɗin. Saboda ana samun wanda zai musulunta wuri 10, ya musulunta nan, amma shi 19 ta arziki, kuma sai ya tafi can ma ya ƙara musulunta. Ai mashi 19 ta arziki, kuma ya koma can ya musulunta. To wannan abun idan kuna da form, kuna da tsari, sai ya zama wanda zai anshi musulunci bai da yadda zai iya cutar da ku.
Gaskiya ne.
Kun ba shi form ya cike, daga cikin nan akwai tsare-tsaren da sai in ya yadda sannan ya cike. Shi yasa kaga form din zaka ga hoton masallaci da hoton coci.
Ƙwarai ko.
Wannan tsari na abu na ɗaya kenan da nake son su al'umma su sani. Shi yasa a lokacin da wasu suka zo suka musulunta nan, saurara ka ji. Da ya zama an hau tsari, saurara ku ji.
Wani babban abin farin ciki da samun ci gaba ga addinin Islama shine da fara karatu a wannan makaranta, aka samu wasu iyaye daga cikin kabilar Ibo da suka karɓi addinin Musulunci tare da 'ya'yansu huɗu, kuma suka kawo su makarantar domin samun ilimin addini da na zamani a lokaci guda, kamar yadda ake koyar da ɗaliban. Kuma jagoran makarantar, Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, ya raɗa masu sunaye irin na addinin Musulunci.
My name is Miriam Abdurrahman, and here I am with my siblings, Muhammad Abdurrahman, Rihan Abdurrahman, and Rukaya Abdurrahman. We come from Lagos, and we are here in Dutsin-Ma, Katsina State, in Masussuka School, secondary section. We are just converted from Christian to Muslims, and we are here in Masussuka School to acquire our Islamic and Western education. We thank Almighty Allah for showing us the right path, and we pray that Almighty Allah bless our parents for bringing us here in Masussuka School.
To kun ga yanzu wannan da ya zama sadda suka zo suka musulunta, muna da tsari, mun ba su tsari, sun cike fom, sun yi komai, suka shiga makaranta, suka yi karatu, suka kare, yanzu haka sun koma Lagos, kuma abun nan Ibo ne. Tsakaninmu da su yanzu sai mutunci da karramawa, saboda abu ne aka yi shi a cikin tsari. Saboda haka idan ka sake ba ka yi tsari ba, bayan mutum ya musulunta sai a ɓoye shi, sai a dawo ana neman shi, sai a zo a yi maka bil a ce ai yanzu neman shi ake, wahalhalun da aka yi wajen neman shi an kashe 500,000 da kaza.
Ƙwarai ko.
Sai ya zama wannan abun su ake nema wurinka, dama shiri ne, tsari. To yana da kyau ya zama kuna da tsari, in kun yi fom cikakke aka cika, to babu yadda za a yi a ɓangaren shari'a ka samu damuwa.
Gaskiya ne.
Mataki na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ga waɗanda suke so su jawo hankalin wasu su musulunta, shine mutunta su waɗanda za ka jawo hankalinsu.
Ƙwarai ko.
Wannan addini na musulunci, ku sani, Nan Afirka ba Annabi Muhammad ba ƙasar Afirka Allah ya tada shi ba. Ashe Larabawa ne suka taho da kyakkyawan mu'amala, suna harkar kasuwanci, suka tallata mana musulunci, ba da cin mutunci ba, ba da wulakanci ba, ba da tilastawa ba. A hankali muka fahimci musuluncin daidai ne, muka ci gaba da yi.
Gaskiya ne.
To mu ma yanzu idan muna so mu yada musulunci zuwa ga wasu, kyakkyawan mu'amala za mu yi, kuma babu cin mutunci, kuma mu girmama musu littafinsu, mu darata su. Ta nan ne kai ma za su darata kai ma naka.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane. Duka an yi wa'azuzzuka iri-iri na jawo hankali. Yanzu ka ɗauka Kaduna, Sheikh Dahiru Usman Bauchi inda yake wa'azi, za ka ga mutane sun je suna musulunta wurin. Cin mutuncin su yake yi? Kawai gamsuwa za su ji sun yi. Akwai Sheikh Hamza Okari, Allah ji kansa da rahama.
Ƙwarai ku.
Alramma. Wato wani gagarumin mai wa'azi ne ɓangaren ya tallata ma waɗanda ba musulmi ba musulunci, su anshi musulunci. Kuma amma in ka je za ka ɗauka uwa ɗaya uba ɗaya suke, an zanna ana wasa da dariya da raha, su bashi masauki a harkoki, kuma ya yi masu wa'azi, ana yi ana dariya, al'umma su fahimta, kuma su zo su anshi musuluncin, ba cin mutunci kwata-kwata.
Ƙwarai ku.
Akwai Awal Chapter.
Akwai shi.
Shi ma kuma mai wa'azi ne wanda shi ma aikin shi wayar da mutane kan su anshi addinin musulunci, ya je ya tadda waɗanda ba musulmi ba, ya kyakkyawan mu'amala da su, kuma su anshi musulunci.
Ƙwarai ku.
Saboda haka kenan waɗanda suke yi wa Kiristoci wa'azi yana da kyau su koyi mutunta su da darata su. Dan mi? Saboda ya zama wannan abun sha'awa suka yi suka shiga. Dan cin mutunci bai sa mutum ya fahimce ka.
Bai sa.
Ina fata an gane.
Ƙwarai ku.
Sai na uku na ƙarshe shine kar su yadda kuma su mai da abun kasuwanci.
Na'am.
Kar a sa cuwa-cuwa ciki. In aka sa cuwa-cuwa ciki, masu suka yana nan yana jira. Kana sake ka sa cuwa-cuwa, to magana ce ta mangara. Ya zama kar ka taɓa mai da wannan abun harka ta cuwa-cuwa. Ta hanyar yin wa'azi da jawo hankali, in suka fahimta suka gane, to in kana da sana'a ka dama kana yi wannan abun, baka ɗauke shi shine matsayin sana'a ka ba. Wannan yadda ka san sallah ka ɗauke shi da azumi. Akwai mai yin sallah dan a bashi lada? Akwai mai yin azumi dan a bashi lada?
Lada kuɗi babu.
Eh? Dan a bashi lada kuɗi. Mutum ya yi sallah yana so a bashi lada ta kuɗi. Mutum ya yi azumi yana jira a bashi lada ta kuɗi.
Babu.
Dan me ake yi?
Dan Allah.
To haka ake so ka ɗauki wa'azi.
Gaskiya ne.
Shi ma. Amma hanyar Allah nan da kake kana jawo hankalin Kiristoci suna fahimta, ko waɗanda ba musulmi ba, har Allah ya sa suke ganewa, sai wani ya zo yana so ya taimake ka, ya raya maka wannan hanyar. Kila ya mota ya sai maka, kila mashin ya sai maka, kila wani abu ya ga kana da buƙata a da wannan ya yi maka. Wannan babu aibu a ciki, taimako ne. Amma duk wanda ya sake, alama ta ɗaya da zaka gane ba musuluncin kirki mutum ke talla ba, kai da kake zuwa ka musuluntar da wasu, kawai shikenan sai a ga kana da ƙiyayya da masussuka. Haka kawai.
Gaskiya ne.
Bai taɓa magana ka ba, bai taɓa faɗin sunanka ba, sai aka ga ka sa ƙiyayya da masussuka. Alama ce ta musuluncin ƙarya kake talla. Ka san dalili? To ai in dai magana ka musuluntar da wani ne, ba wani littafin da ake jawo wanda ba musulmi bai musulunta kamar Qur'ani. Ba ka iya musuluntar da wani da hadisi.
Haka yake. Gaskiya ne.
Musamman Kirista dai, ba ka iya musuluntar da shi da hadisi, saboda kwabar da ke cikin hadisi, sai da Qur'ani.
Haka yake.
To kuma sai ya zama ga wanda ke wa'azi da Qur'ani kana jin haushin shi.
Ƙwarai ku.
Muna da fa mutanen kirki suna nan suna wa'azi, suna ma Kiristoci da ma waɗanda ba Kirista ba da pagan, suna nan suna masu wa'azi. Wasu zaka samu tsohin ma'aikata ne sun aje aiki, wasu 'yan kasuwa ne suna harkokin kasuwanci, wasu suna kan aikin ma suna wannan wa'azin. Amma duk wanda kaga cikin wa'azin shi kawai sai ya aza kiyayya da haya masa suka, kuma ya ce yana ma Kiristoci wa'azi, ƙarya yake. Saboda ba Qur'ani kaje kana karanta musu ba, hadisi ne bai karantuwa wurin su saboda kwabar da ke ciki, dole sai Qur'ani.
Ƙwarai ku. Ƙwarai ku.
To ya aka kuma kake gaba da wanda shi aikin shi wa'azi da Qur'ani? Ya nuna ƙarya kake.
Gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne.
Ƙarya kake. Kuma akwai mangara. Duk wanda ya sake ya riƙa ƙetarewa, in dai mutum ya sake dan ka je kana ja ai masu saka da gani wakilin arna ne, wakilin Kiristoci ne, duk abin da zaka faɗi kan wannan, ni abin da nake mamaki, shekara nawa kana faɗi, kin yadda mutanen suka yi ne kake ta maimaita? Ka canza wani sharrin mana in wannan ya ki shiga.
Gaskiya ne.
Ka yi wani. Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin, amin.
Allah ramma.
Alhaji.